Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Shiryawa suka yi cikin kaya iri ɗaya dukkansu su ukun. Farida tana kallon su, ta so bin su amma babu dama saboda kar a gano tana tare da su a cibiyar bincike. Fatan nasara ta yi musu lokacin da suka shiga motar. Ta kece raini sai gidan masarautar Katsina. Jan motar ta yi bayan sun gama shiga sai gidan su Madina. A lokacin ƙarfe 9 ne na safe, tun daga bakin ƙofar mutane makil ana ta shirye-shirye. Dan Madina ita ce ‘ya ta biyu da za a yi aurenta a fadar. A bakin ƙofa suka yi fakin motarsu don babu wajen shiga, ko da sun yi niyya. Tafiya suke a tare ga kayansu ma masu uban daraja da kamar ya ta zo musu da shi, takalma da galamma iri ɗaya. Sai gwalagwalai da suka yi ado da su. Kai ku tsaya masu sauraro, ina kamar ya ta samo kuɗi haka? Kana ganin shigar ka san da gayya suka yi. A hankali suke takawa saboda cikin Sabra da ya tsufa har ya ɗago riga. Wata mai aiki ce za ta wuce kamar ya ta yi saurin tare ta. Ke sashen Hajiya Saratu muke nema. Kallon su Sala ta yi daga sama har ƙasa don ita a ranta ta yi zaton sakowarsu kenan a jirgi. Nuna musu wajen ta yi, ta yi gaba abinta da kuloli, wanda Hajiya Saratu ta ce ta kai wa su Khalil da suke sashen Yarima Jalal. Bin yatsanta suka yi da kallo zuwa sashen da ta nuna musu. Aiko kamar ya ce a gaba, ta ja su zuwa wajen. Shiga suka yi suna rarraba ido, babu wanda suka kula, su ma masu bin su da idon ba su kula su ba. Amal ce ta fito daga ɗakin da Madina take tana ta magana a waya. Katsewa ta yi tare da kallon suka murya ta ce, "Ku ƙawayen anti Madina ne? Ku shigo nan tana ciki." Binta suka yi a baya don dama abin da Kamariya take so kenan. Ƙarewa wanda suke ɗakin suka yi da kallo. Wato ƙawayen Madina. Daga ido Kamariya ta yi tare da muntsina baki ta ce, "Ina amaryar take ne?" Kamar yadda ta ba da takarda kan cewa uwar gidan Sadiq ta zo ta bugi ƙirji ta ce ita ce matarsa wacce fi so. To fa dama an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga Sabra ta zo ta tabbatar miki kan cewar ba kunyar uban kowa take ba wajen fitowa duniya ta amsa sunan matarsa. Kuma rashin cika magana sai ƙaramin mutum, don haka ga ta a gabanki. Ba ta ji tsoron fitowa ba, ta zo har gidan naki uban. Dukkan ƙawayen amaryar har da amaryar ma tsayawa suka yi baki sake suna kallon Kamariya wacce take zazzaga masifa kamar bakinta zai cire. Tun ana yin hayaniyar a ɗaki har manya suka fara zuwa neman ko lafiya. Kowa idan ya zo ya ji matar Sadiq ce ta zo tabbatar wa Madina magana sai ya juya ya kai gaba. Kafin awa ɗaya da zuwansu har kaf gidan ya ɗauka da zuwan su Kamariyan. Har sannan Madina kuwa kanta ya kulle ta rasa ma bakin maganar mai za ta ce da lamarin. Hajiya Dadda ‘yar Hajiya Saratu ce ta kira su falon Hajiya Saratu domin jin mai yake faruwa. Daidai lokacin shi ma Sadiq ya shigo falon shi da Ahmad, Khalil da kuma Salim sai sauran wasu abokan. Haƙuri aka ba su suka fita, abinka da gidan sarauta dama yaya. Ke wannan da kike magana, kin ce zuwa kika yi tabbatarwa amarya cewa Sadiq ya fi son uwar gida. Menene ma'anar wannan magana? Kin fi kowa sanin nan ba gidan ƙananan mutane ba inda kuka saba yin haka, nan gidan sarauta ne. In wani abu Madina ta yi muku ma bai kamata ku zo har gida wajenta ba saboda matsayin da ubanta yake da shi. Batun matsayi kuma wannan kafin a ɗaura aure ne. Ana ɗaura aure dole ita ce za ta jagoranci komai, sha'anin jagoranci ai sai wanda ya gada. Za ku ce ta zagi ubanku, shin kuna da uban ne? Ƙarya ta yi? Duk wajen kowa shiru yayi, amma babu wanda zai ce ga ubanta a garin sanda Sadiq ya aure ta. In ba shiriri ta irin ta yaro ba, shi ma yanzu gashi nan abin ya dame shi ya zo bai ɗar asali. Har Kamariya ta buɗi baki za ta yi magana, ina ta shigo wajen da lulluɓin gyale babba. Kana ganinta ka san sauri take yi kafin ta iso. Ki yi haƙuri Hajiya, ki bar wannan tone-tonen. Abin yara ne, shi yasa suka tashi hankalinsu, amma hakan ba za ta sake faruwa ba. Batun mahaifi kuma an ce kam shi ne yake ado, amma fa ba shi ne yake nuna kima ba. Ko ɗan sarki ko ɗan talaka, mai uba da marar uba, Hakan baya shafar duka gaba ɗaya rayuwarka. Ita kanta kima kai kake siyawa kanka, haka kyautatawa da kuma samun soyayyar mutane. Duk da ya tabbata ba ta da gata irin naku, haka ɗanku ya ji ya gani ya ce yana son ta. Ba mu saye shi da boka ba ko malam ba, Allah ne ya dubi maraicinta ya ba ta zuciyar mijinta. Sannan ko kusa bana bakin ciki ya auri ‘yar uwarsa, fata na shine Allah ya ba su zaman lafiya. Abin da ya faru a nan kuma dan Allah a tuɓe shi, kar ya shafi auren da za a yi. Wata rara Hajiya Dadda ta zabga wa Inno tare da cewa aikin banza, wace kima za a samu a wajen 'ya'yan gidan marayu? Ko talaka ba kowa ba ne zai aure su, bare jinin sarauta. 'Ya'yan shegu na titi fa wanda matan banza suke yin ciki su zubar. Ku kuma a kai muku su a baku kuɗi ku raine su. Ke kanki na san ba za ki so ɗanki a auri wannan ƙazamar ba, amma haka kuka laƙana wa ɗanmu domin zalunci. Wannan ƙaryar fas kake jin mari, Inno ta ɗauke mata fuska cikin zuciya. Kada ki kuskura ki sake kira min ‘ya'ya ƙazamai, saboda ban shayar da su da haram ba, ban ciyar da su da haram ba, da tarbiyya da kuma hanyar daidai na raine su. Babu ruwana da iyayensu da kuma abin da suka haife su, walau su malamai ne ko kuma akasin haka. Abin da na sani shine tun ranar 7 ga watan Mayu na shekarar 1999 na ɗora idanuna a kansu suna tsumman goyo. A ranar na yi rijistar su a matsayin ‘ya'yana ba riƙon gwamnati ba, sannan da gumina na raine su ba da ƙwandalar gwamnati ba, ba da madarar kanti na basu ba, madarar jikina suka sha suka rayu. Ina yi musu son kwatankwacin yadda nake yi waɗanda na haifa, don haka kar ki ƙara ƙazanta min yara a gaban idona, babu uwar da za ta juri haka. Hannun suka murya ta ja da niyyar fita da su daga wajen, amma saboda ta fisge hannunta, hanyar inda Sadiq yake tsaye ta je ta zuba gwiwinta. Kana ta kama kafafunsa tare da sakin wani zazzafan kuka mai dulmiyar da zuciya duk wanda ya saurara cikin duniyar tausayi. Duk da cewar haramun ne kuma bai dace ba mace ta nemi saki a hannun mijinta, sai dai babu yadda za a yi. Ya zama min dole sai na tambayi Sadiq. Ka sawwaƙe min ka auri ‘yar uwarka, ni ba sa'arka ba ce a rayuwa yadda ta faɗa, ko talaka sai na ƙasa ne zai zauna da ni, hakan ma zan rayu cikin tsoron ranar da zai min guri. Ka taimake ni ka fitar da ni daga wannan ruɗin daga nan. Abin da yake ciki na ma ka bar min shi, zan raine shi ne kaɗai. Taka ne zai rayu cikin salama, kar ka damu, mun ƙware a rainar wanda ba shi da mai tallafa masa. Kuka take rusawa wanda hakan ya sa Kariya durƙusawa ita ma a wajen tare da jawo ta zuwa gare ta. Shi kuwa dama Sadiq tun da ya zo wajen ya ji abin da ake faɗa ya sandare a wajen, bai sake motsi na kirki ba. Rabina, me yasa kike wannan kukan ne haka? Kullum yau daban na gobe daban. Ki saka wa kanki salama ko don lafiyarki, ni kam kin sani ba zan iya jure rashin ki ba ko? Ki kaɗai ce wacce na haɗa alaƙa da ita a duniyan nan. In ji wa ɗin, waye ya faɗa miki haka? Dukkansu kallon Hajiya Saratu suka yi wacce take tsaye idonta yana zubar da ƙwalla tana ganin abin da yake faruwa. Takawa take a hankali har inda suka murya suke zaune. Kama hannayensu ta yi na dama tare da dubawa. Abin da take nema ne Allah ya nuna mata tsakiyar hannunsu. Tawada ce iri ɗaya sai dai ta Kairiya a ɗan saman ta Sabriya. Dama na ji a jikina su ne, zo ki gani dadda, wallahi su ne fa. Tun ɗazu ni na kula da yadda suke kama da innar mai martaba. Dan dama ita suka iya fitik lokacin da aka haife su. Amma ke baki kula ba sai masifa kike marar amfani. Hannunsu Sabra ta kama ta matse a kirjinta sai surute take yi wanda ba a raba su da na farin ciki. Ba iya su Sabra ba, kowa ma na wajen kallon mamaki yake mata. Tashi ta da sauri ta nufi turakar mai martaba da take sashenta. Da saurinta sai ga ta ta dawo da hoton Halimatu Sadiya, wato mahaifiyar mai martaba, wanda ta ɗauka irin marar kalan nan na da. Miƙa wa mutanen wajen ta yi, kowa yana gani, wanda suka santa sai a sannan suke tunowa kuma fa haka ne, sai dai an ce wanda ya mutu dole ne sai an manta da shi. Bambancinta da suka yi a hoton ɗaya ne. Ta ɗan fi su manyanta kuma kana ganinta ba za ka ga wayewa irin tasu ba. Hajiya Saratu ce ta ƙara da cewa, kai Abdul, je ka ce ana neman mai martaba a cikin gida saboda wani muhimmin al'amari. Har sannan babu wanda ya sake cewa komai, har ita ma Hajiya Saratun. Kowa yana jira ya ga shigowar mai martaba a ga yadda za a yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.